Yanzu yaron nan, bikin nan ya kusa, saura 'yan kwanaki kaɗan, har yanzu ba a haɗa lefen nan ba.
Mama kenan, wannan ba wata matsala ba ce.
To ko dai a can ƙasar za ka haɗa kayan?
Haba Ahmad, so kake mu ji kunya? A ce fa har yanzu ba a haɗa kayan lefe ba.
Haba my dear, ke ma dai da alama baki da labarin Nura Mai Damask ko?
Idan kuna buƙatar haɗa kayan lefenku, to ku waiwayi gidan atamfa, wato Mai Damask, domin suna da komai da za ku buƙata. Ku dai ku ziyarci shagunan Nura Mai Damask Nigeria Limited da ke a lamba 8 Baya Jiddo, gidan Inuwa Mai Mai, Lebanon Road, Kwari Market, Kano, Nigeria.
Yaro ashe ya san abin da ya tsada.
Nura Mai Damask, Nura Mai Damask.
Kowa na shi tafi shi mana.
Za ka je wurin biye na ta wai kana so ka sai mata biye. Sai ta ci mu a nan ubo sai ta ci na.
To sai me?
Bai ta ne za ka shakara. Ki sai ki sai
Ki gaya mata wanda tana bukatan kuɗi saboda tana so ta ba kowa kuɗi ya je sharho da shi. Ki gaya mata sunayen wanda tana buƙata.
Ya kamata a ba Aisha kuɗi ita ma.
Kamar kina ganin nawa ne za a bata?
Ya kamata a ba Aisha ko da 2,000 ne.
A bata 2,000?
Eh mana.
Za ta tura mata 10,000. Saboda kin ga mata na tana ƙoƙari wurin gida gida ta samu mata kamfe.
Haka ne, don ta je ta samu mana ciya ne.
Yawwa. Sai wane ne kuma?
Sannan a samu mana Abubakar.
Shi Abubakar za a sami shi 50,000 saboda ta je ta mana fastoci wannan yin uwa saboda tana so ta zama kansila.
Su ma a samu mana yan sara suka don shi ya samu mana waɗanda za su rinka fasta hoto.
Ke bayar ba ta ina ne za a samu mutanen ki wanda za ki muna kin san ke na ku guragu ne masu kidin kidin.
Ok, wai mu ke.
Eh.
Ah, to ai wannan ba damuwa, akwai mutane da yawa.
To kina gani kamar nawa ne za a ba su?
Eh, to samu dai a ba su ko da
400,000. Kai, 400,000 ta yawa, ita karan kanta ba ta da 400,000. Za ta baki 50,000. Ki je ki raba masu dukansu.
Ka san ko mu nawa ne?
Ku nawa ne?
A muna da yawa.
Kun kai nawa ne?
Mu za mu kai biyar.
Ku biyar, in ba ku 50,000 sai ku raba 10,000 goma.
A to ai ko kwana ne dai ne ta ina ita ne.
Ke za a baki 100,000 saboda kasuwanki na barayi ne. Ki je ki raba ma 'yan kasuwa na ke ke da barayi.
Eh, bai da matsala, bai da matsala.
Eh to ai ki je ki ba su. Iya ki kula da kowa, duk wanda ke da buƙata ki gaya mata.
Za a kula.
Za ta tura miki 300,000 cikin akawun ɗinki ki biya buƙata.
Assalamu alaikum.
Alaikum a.
To Allah ya taimake ka.
Eh, ku je za mu yi magana, za mu yi Za ta yi magana da ke.
Allah ya taimake ka.
Za ta yi magana da ke. Kar ki shiga mata gida, ki koma ta baya. Roda.
Legwa. Yanzu abin da kai kun kyauta ke.
Menene ta yake gaya mata, menene ta yi?
Abin da kuka tambaya ne kun kyauta.
Ki gaya mata menene ta yi, yayin mu bata gane wannan abu da kina so ki bata wata zuciya ba.
Ka saurare ni, ba rigima na zo da kai da Lawan. Har za ku iya cika fom ɗin takara ni ban sani ba. Saboda kuma da ni banza a wajen ku, kurin banda abu duniya. Ka mai da hankalinka ne nake ma magana. Kar ku manta duk abin da ya same ku. Na ji an ce babban wawa. Ai ko banza kana gani ko ban ba kuma zama addu'a.
To duk baki da ko sisi kina wata tsohuwar jaka tana so ta taimaka miki ta sai miki ko babur ne kina so ki mata wannan.
Idan da haka ne ban buƙatar taimakon ka. Taimakon Allah nake so.
Yayi ajala ne ta taimake ta ta kai ta wannan mukami ta zama kansila, za ta gyara miki gida.
To ni ban taɓa ganin haka nan ba. Kai ka bi da ƙaunar ka ta bi.
Allah ta ci da mai rabo, dole ta mata kasedi a ji a dabe sunanta za ta kuma wurin Idi Olóhun.
Harkar na kuɗi ne, ka bayar ta bayar. Ni dai abin da nake so da kai. Ku dakatar da batun siyasan nan. Ku je ku nemi shawara. Ku dakatar da batun siyasan nan na gaya. Zan je in ga yadda zan mata. Zan shigo gida ga an tara min wasu ɗan daba garkan gida.
Yaran ta ne, yaran ta ne.
Haka ma yara ko?
Yaran ta ne, dole in kana siyasa za ka samu da 'yan sanda da 'yan banga da kauraye.
To me in wani wa'annan da suka zo da wani gariyo da wani shebur wani cibi wani me in wani haka nan?
Kina taba ta wannan sai ki kwana kiyama.
Ku zaɓe ni in na ci zan muku adalci talakawa na a jam'iyyar keken ɓera mu ne muka fi adalci.
Ku zaɓe ni in na ci zan muku adalci talakawa na a jam'iyyar kwashi rabon mu ne muka fi inganci.
Halo, sakatariya.
Hello?
Ai na kwana.
Lafiya ƙalau wallahi, ya kake?
Eh, Allah ya taimaki honorable.
Eh, batun fayil nan da ta gaya miki tana so idan ki cika ta zo ta ansa ko ta turo biye nata ta zo ta ansa.
Eh, batun fom insha Allah zan cika ma, na fi son ka zo da kanka ne ka same ni ofis gobe da ƙarfe 4.
Oh, ta gode, ta gode. Eh, ta gode, ta gode.
Allah ya taimaki honorable.
Eh, to shi kenan.
Yanzu yaron nan, bikin nan ya kusa saura 'yan kwanaki kaɗan, har yanzu ba a haɗa lefen nan ba.
Mama kenan, wannan ba wata matsala ba ce.
To ko dai a can ƙasar za ka haɗa kayan?
Haba Ahmad, so kake mu ji kunya? A ce fa har yanzu ba a haɗa kayan lefe ba.
Haba my dear, ke ma dai da alama baki da labarin Nura Mai Damask ko?
Idan kuna buƙatar haɗa kayan lefenku, to ku waiwayi gidan atamfa wato Mai Damask, domin suna da komai da za ku buƙata. Ku dai ku ziyarci shagunan Nura Mai Damask Nigeria Limited da ke a lamba 8 Baya Jiddo, gidan Inuwa Mai Mai, Lebanon Road, Kwari Market, Kano, Nigeria.
Yaro ashe ya san abin da ya tsada.
Nura Mai Damask, Nura Mai da
Don Allah. Ba a share kowane shago ba a gudu. Habiba, kusan ƙarfe 11 na safe yanzu amma wasu sun buɗe shago yaran ga. To waye kuma? Bari shi.
Hello?
Allah shi taimake ki.
Ya gida, ya aiki, ya kwana biyu?
Ya kwana wallahi.
Eh, dama batun fom ɗin nan ne na kira ka yanzu ko da an samu cikawa.
Eh, an cika. Eh, kar ki samu damuwa. Eh, gobe da nace miki, nace ki zo da ƙarfe 4. Insha Allah sai in baki komai da komai.
Insha Allah ƙarfe 4 ina nan shigowa. In Allah ya yarda. Yayi, na gode.
Kada ki samu damuwa. Ke san kiwa bayan da ni ba don kuma ki wajen ba, in babu ko ana zuwa ganin wajen. Wallahi kuwa. A to yayi, na gode, ina godiya. Kansilan mu na gobe insha Allah. Ni ma karan kaina ina bayan ki.
Sana tara kunan da ke da wayan yara. Saboda abin da suka ɗauko ina ganin ba hanya ba ne wanda zai fishe su. Ke Zabaya, ya kamata a ce kina ɗaya daga cikin waɗanda ke tsawata ma waɗannan yara. A duk inda na ita magana ne ake kawo min akai akan waɗannan yara. Kinga bai dace ba. Waɗannan yara amana ne da aka bamu da ni haƙƙi. Idan kika ga sun yi abin da bai dace ba, kina da damar da za ki kira su. Ƙannen ki ne, ko kuma in ce kin zama tamkar mahaifiya gare su. Saboda amana ne aka bamu.
Malam, ni ban yarda da irin maganganun da ake faɗi ba cikin gari ba. Don ina ganin yaran ga idan suka ci zaɓe dukansu, duk ci gaban kanmu ne gaba ɗaya.
Baya, ni ba shi ne abin da ke nufi ba. Wayannan yara ƙanne na ƙannen ki ne. Ko da ba ni nan za ki kula da su. Amma tunda kin ɗauko hakan, babu dama, Allah ya ba da sa'a, amma na yadda hannuna ga wannan takarar siyasar nasu. Kawai zan yi fatan alkhairi, Allah shi ba mai rabo sa'a.
Kin ji abin da na gaya miki. Kai yaya kuma Allah ya sa na ci wanga takara, na alƙawarin wannan keke da kake ta ja kana ta ja mutanen gari suna kallon ka a ce kana da kamar mu kana jan wannan keken. In Allah ya yarda zan canza maka ya koma matsayin dai mashin haka.
Shi ku ce bari. So bai kawo na ɓaci rai ba tsakani na da ke har ki kama ɓaɓɓata ranki. Wurin an ce za a canza miki fata. Don a canza miki fata ai jin daɗi na ne ke ko.
Ita Laure ta ne kana ce ma a sai ma keke mai kawo ku. Ki ma yana ta sai giyan yarinya kenan. Da za ka yi haƙuri ka bari ta ci wannan zaɓe. Za ta sai buɗe maka sako ka ringa sai da tura mai zani kana ba mata sari.
Kai dai ka yi dacewa da mashin mai kafa uku don zaka dinga daidaita da kwastoma ka ce.
Kai Sale, kai yanzu gabana za ku zo kuna min rikici, in zauna da ku don sulhu kama ta min da hankali.
Ba mai keke guda.
Na gana daga baku da kirki. Ke ya wani suna da kin kira shi wai ko logo ko wa ma? Wani suna da ake logo haka kai Sale?
Ki kira ta logo wa leguwa.
Zaman da ya yi mana can Lagos, zaman barikin da ya shi ne canza.
O a kai dakata. Kai Sale, wata iskancin naka har ya kai zama Lagos ka tana suna wai logo.
Leguwa. Ki kira ta leguwa.
Kai ya Sale, ka saurara ka ji. Daga yau na kashe sunan nan logo ake cewa ko logo. Na kashe sunan nan. Ke Zabaya, kar in ƙara ta kira shi da suna logo gidan ga. Kina ji ko Lauri? Kai kama jaye takarar nan. Ka jaye takarar nan.
Da dai yayi.
Da ta ba wannan takara gwara ki mutu cikin dare.
Gara in mutu. Kai ka san abin da kake faɗi?
Takara ta mutu take ni baki mutu ba. Ai ke yayanta ne wannan.
To ka je za ka gani.
Za ta ga alheri.
Eh, ka je za ka gani.
Mama ta ce ki kula da ita lokacin tana jaririya fa.
Ku tashi ku bani waje. Za mu yi magana da Zabaye. Ko ba ku tashi? Zai magana da Zabaye. Ke Zabaye zai magana da ke. Kina ji ko?
Ga ni kiran me kake yi? Ina jin ka, menene?
Yanzu kai Lauratu wannan. Cikin gari wannan ana ta zaginta, wai kaunanta ne za ta bi da abin da tana nema.
Ai ba faɗuwa ba ne.
Ka bari ta ci wannan, ta haɗa kanta wuri guda, sai sai ma da wurinki guda.
Ban gane tsintsiya maɗaurin ki guda ba.
Kai yaro ne, ki samu kai aure ka huta, ka bata ta ci gaba da gwagwarmayar siyasa wanda za ta taimaka maka a
Kai me ya hana ma yin auren?
Ita namiji ne, ita ne ke mulkin kasa gaba da ya ta mulki wannan unguwa da kina gani namu na miya ma.
Abin da ya dame ni zaka ce in je auren aure ya kamata in yi, kowa nashi ya sani, kowa ya ci yayi maganin matsalan kanshi mana. Ai ce maka ne ka jaye, zan siya maka mashin mai ƙafa uku. Ka dinga setawa da fasinja, amma kana son ka gaya min wani.
Laure, ita ne kana gaya ma wannan?
Wa kake son gaya min in ba kai ba?
Laure! Za ta ci uban mu nan.
Yanzu yaron nan, bikin nan ya kusa saura 'yan kwanaki kaɗan, har yanzu ba a haɗa lefen nan ba.
Mama kenan, wannan ba wata matsala ba ce.
To ko dai a can ƙasar za ka haɗa kayan?
Haba Ahmad, so kake mu ji kunya? A ce fa har yanzu ba a haɗa kayan lefe ba.
Haba my dear, ke ma dai da alama baki da labarin Nura Mai Damask ko?
Idan kuna buƙatar haɗa kayan lefenku, to ku waiwayi gidan atamfa wato Mai Damask, domin suna da komai da za ku buƙata. Ku dai ku ziyarci shagunan Nura Mai Damask Nigeria Limited da ke a lamba 8 Baya Jiddo, gidan Inuwa Mai Mai, Lebanon Road, Kwari Market, Kano, Nigeria.
Yaro ashe ya san abin da ya tsada.
Nura Mai Damask, Nura Mai.